Ba su fita daga nahiyar Afirka ta Yamma, suna nan dai ciki. Za ka iya fita daga ƙungiya amma ba za ka fita daga nahiya da kake ba wanda Allah ya sa ka a ciki. So sun ci gaba da muna ci gaba da al'amari jama'a. Abin da muka amince tsakaninmu da su shine jama'an wannan nahiya kada dai su sha wahala. An sa takunkumi wa wanda suka hamɓare mulkin dimokuraɗiyya, ba wa jama'a aka sa ba. Shuwagabannin ƙasashen sun amince su rage haraji da ake sawa na safaran jirgin sama da kashi 25 a rage. Ana nan ana kan wannan ƙoƙarin, zai rage tsadan tikiti-tikiti na jirgi. Sannan kuma akwai ƙoƙari da ake yi a gina manya-manyan hanyoyi tsakanin ƙasashen wanda zai sauƙaƙa safara ta mota ɗin. To da farko zan ce ina muku maraba ku DCL da kuka zo nan domin ku yi wannan tattaunawa da mu ma'aikatan ita ƙungiya na raya tattalin arzikin ƙasashe na Afirka ta Yamma, wato wanda ake cewa ECOWAS. Sunana Dr. Habibu Yaya Baffa, ni kwamishina ne da ke kula da al'amuran tafiyar da gudanar da ayyuka na wannan ma'aikata. To ta yaya muke mu sauƙaƙa wannan? Mun yi ƙoƙari shuwagabannin ƙasashen sun amince su rage haraji da ake sawa na safaran jirgin sama da kashi 25 a rage. Ana nan ana kan wannan ƙoƙarin, zai rage tsadan tikiti-tikiti na jirgi. Ita wannan ƙungiya na ƙasashe na Afirka ta Yamma an ƙirƙiro ta ne a shekarar 1975, 1975, domin ta haɗa kan ƙasashe wanda suke na wannan nahiya na Afirka ta Yamma, a ciccire duk wasu shinge-shinge wanda aka saka ta hanyar zamanin mulkin mallaka na Turawa wanda suka sassaka shinge-shinge na tsakanin al'ummomi, suka mai da su ƙasashe daban-daban har 15. To shi ne shuwagabanni a wannan lokacin suka ga ya kamata a haɗa kan al'umma wanda dama tun da kafin zuwan Turawa tare ake, domin musamman a inganta sha'anin tattalin arziki, wato abin da ya danganci kasuwanci da shiga da fice a tsakanin waɗannan ƙasashen ba tare da wani matsala ba. Saboda haka ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ko CEDEAO, ita an ƙirƙira ta ne domin a fitar da duk wasu tsarurrukan ayyuka da kuma tsarurruka na haɗin kai na waɗannan ƙasashen da kuma al'umman mutanen wannan ƙasashen, ya zamana za su iya cuɗanya na zamantakewa da kasuwanci ba tare da wani wannan shinge-shinge da ke tsakanin ƙasashe ya hana su wannan al'amari. Ba ɗan Najeriya ba, kowane mazauni na wannan nahiya na Afirka ta Yamma zai amfana ne ta hanyar samun daman shiga da fice ba tare da an tambaye shi takardar visa ba, wato wani izini na zuwa wani ƙasa ba. Kana da dama ka je wannan ƙasashe guda 15, ko da yanzu guda 12 za a ce, ba tare da ka nemi wannan izinin takardar izini ba. In dai kana da shaidan cewa kai ɗan wannan nahiya ne, za ka je ka yi kwana aƙalla 90 ba a tambaye ka cewa ina izininka na zama ƙasar nan ba. Sannan kana da dama ka koma ma wannan ƙasan ka zauna ka yi rayuwanka ko kuma ka yi kasuwancinka.
ko ka yi auratayyanka. To wannan ba ƙaramin babban al'amari ba ne. So in gari ya yi zafi a yadda kake, za ka iya komawa wani ɓangare a wannan nahiya domin neman zaman lafiya da kuma samun cigaba na rayuwanka. Na farko, hanyar safara na tafiya, banda jirgi akwai mota, akwai kwale-kwale ma duk ana iya tafiya da shi, akwai mashin, har keke ma, wani a ƙafa. To akasari mutane da suke zagayawa a wannan nahiya namu, saboda matsayin cigaba da muke da shi, da ƙafa ne, da mota ne, da abin kwale-kwale ne, wani nau'i na abin hawa ne, ba lallai sai jirgi ba. Shi jirgi akwai tsada saboda babu fasinja da yawa. Su kuma 'yan kasuwa in suna so su ci riba su ci gaba da tafiyar da sha'anin kasuwancinsu, sai sun sa farashin da zai kawo musu riba. In ba haka ba, ba za su yi ba, shi yasa yake da tsada. To ta yaya muke mu sauƙaƙa wannan? Mun yi ƙoƙari shuwagabannin ƙasashen sun amince su rage haraji da ake sawa na safaran jirgin sama da kashi 25 a rage. Ana nan ana kan wannan ƙoƙarin, zai rage tsadan tikiti-tikiti na jirgi. Sannan kuma akwai ƙoƙari da ake yi a gina manya-manyan hanyoyi tsakanin ƙasashen wanda zai sauƙaƙa safara ta mota ɗin ma, wanda shi ne akasari aka fi amfani da shi a wannan nahiya tamu. An samu saɓani na fahimta tsakanin ƙasashen da ko shuwagabanni akan al'amarin tafiyar da al'amarin rayuwan ƙasashe. Mu wannan nahiya namu na Afirka ta Yamma na CEDEAO ECOWAS, mun amince tun 1991, lokacin da sojoji ma ke mulki, aka zauna aka ce a amince a bi tafarkin dimokuraɗiyya domin gudanar da sha'anin shugabanci a wannan nahiya namu. An yi haka ne saboda a rage fitintunu da yaƙe-yaƙe da ake yi don neman mulki. Maimakon ka nemi ka samu mulki ta hanya da amfani da bindiga, gwara ka yi amfani da shi ta hanyar neman goyon bayan mutane da kuma musu alƙawarori da za su yi domin su kaɗa maka ƙuri'a, ta hanyar samun ƙuri'a kenan. To sai ya kai lokacin da bayan shekaru ana dimokuraɗiyya ɗin, romon dimokuraɗiyyan bai da ɗanɗano mai daɗi a wasu wajajen, har ya kai ga jama'a ma wani lokaci sukan ga kamar mulkin soja zai yi. Su ma dai 'yan siyasan dai suka yi ta ɗan kurakuran da ya sa har soja yanzu suke dawowa mulki. To dawowansu mulki kuma ya zama ya saɓa da ƙa'idodinmu na wannan nahiya namu. Da shi ya sa aka nuna cewa dole a matsa musu, a matsa lamba cewa su ƙoƙari su dawo da tafarkin dimokuraɗiyya wanda jama'a su za su zaɓi shuwagabanninsu. To ya kai ga har dai wasu ƙasashe sun ga cewa gwara su fita don kada a ci gaba da matsa musu. Duk da sun fita a matsayinsu na ƙasashen da suke wannan nahiya, ba su fita daga nahiyar Afirka ta Yamma, suna nan dai ciki. Za ka iya fita daga ƙungiya amma ba za ka fita daga nahiya da kake ba wanda Allah ya sa ka a ciki. So sun ci gaba da muna ci gaba da al'amari jama'a. Abin da muka amince tsakaninmu da su shine jama'an wannan nahiya kada dai su sha wahala dangane da wannan taɓarɓarewan da yake tsakani na shuwagabanni akan al'amarin shugabanci. Saboda haka shi wannan dama da mutum yake da shi ya yi zirga-zirgansa a wannan nahiya yana nan, ya ɗauki hajansa ya je ya yi tallata, duk yana nan, bai shafe Ba har yanzu wannan masu safarar motocinsu za su iya safarar motocinsu da sha'anin kasuwancinsu ba tare da tsangwama ba. Saboda haka wannan dai a yanzu halin da ake ciki kenan. An amince cewa mu zauna dai mu ci gaba da tafiyar da al'amura na jama'a ba tare da an canja wani abu ba, duk da dai sun ce sun fice daga wannan ƙungiya tamu. An sa takunkumi wa wanda suka hamɓare mulkin dimokuraɗiyya, ba wa jama'a aka sa ba. Takunkumin kuma yana cikin tsarurrukanmu da muke da shi na ƙoƙarin in dawo da mutane kan hanya ko ƙasashen da suka yi ko mutanen da suka yi irin wannan aikin su kawo su bar wannan abu wanda yake ba mai kyau ba na ɗaukan bindiga ka karɓi mulki. Domin an yi ne takunkumin an tsara shi ne da duka ƙasashen, har da Nijar a cikin wanda suka shirya wannan tsari na sa takunkumi ɗin, da su Mali ɗin, da su Burkina Faso, da su Gini, duk wani ƙasashe sun riga sun amince dama cewa idan hakan ta faru a sa takunkumi. An sa takunkumi mai tsanani a kan Nijar dangane da ganin dalilin cewa an ga kaman abun nan ita wannan juyin mulki ya fara zama kaman ado. Daga wannan ƙasan a yi wannan ƙasan, shi ne su shugabanni suka ga gwara su tsawata. So an sa wannan don tsawatarwa ne, ba wai don gaba ba ne ko kuma wai don a durƙusar da ƙasan ba, lallai don haka ba ne. Dalilin kawai shine don a matsa wa su sojoji su yi ƙoƙari su koma aikinsu na soja na kare ƙasa ba da kuma kare dukiyoyin mutane, ba wai shugabanci wanda ba shi ne aikin soja ba. Abin da ya sa kenan aka sa wannan takunkumi. Sannan ficewarsu daga ƙungiya, ina ga akwai dai rashin fahimta da ya shishigo cikin al'amarin, kuma dai rashin cewa ba a so ɗin a bar mulkin, ana so a ci gaba a zauna ko saboda wasu dalilai wanda nasu shi ya sa suka fita. Kamar yadda na gaya miki, sun fita daga a matakin siyasa ne fitan, ba wai a matakin 'yan uwantaka ba na tsakanin mutane wanda baka isa ka raba ba, ko kuma harkar sha'anin kasuwanci da zamantakewa. Wannan abu ne na siyasa, na lokaci zai zo ya wuce. Kuma muna fatan cewa za su dawo idan lokacin da ya dace. Yanzu wataƙila ba lokacin ba ne, sai a yi haƙuri, ko kuma harkar sha'anin kasuwanci da zamantakewa. Wannan abu ne na siyasa, na lokaci zai zo ya wuce. Kuma muna fatan cewa za su dawo idan lokacin da ya dace. Yanzu wataƙila ba lokacin ba ne, sai a yi haƙuri. Ba za ka matsa wa wanda ya ce ya yi fushi ba sai har ya ga dalilin shi ma ya amfanin cewa ya dawo cikin ƙungiya. Mu dai matakin da muka ɗauka shine wanda yake ya shafi al'umman ƙasashen nan kada su sha wahala. Ka ga wannan ƙasashe ba su da teku, ba su da hanyar samun safaran kaya daga duniya wanda ake kawowa ta kan jiragen ruwa zuwa teku, ta teku a kawo sai ta nan ƙasashen. An ci gaba da ba su wannan dama, ba su wannan tallafi na shige da fice na kaya domin jama'an ƙasashen su samu sauƙi a kan ƙarin fitina da ake samu na rashin zaman lafiya da 'yan ta'addanci da masu son warewa ƙasansu. Gashi nan abun da dama ana ta fama da shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.